Nuhu Ribadu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, na fuskantar wani gagarumin zargi, inda ake zarginsa da ƙullawa da kuma kitsa kama wata mata tare da tsare ta, wata matashiya mai suna Maryam Bukar, wacce aka ce Nuhu Ribadun ya sa an tsare ta ne bayan ɓullar wani bidiyo na hirar soyayya tsakaninta da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Lallai kam fa kai ka ji wata lukutar masifa. Ikon Allah, so gaman jini kenan cikin mazajen Najeriya sama da mutum miliyan 100, ita kuma shugaban ƙasa ta zaɓa ta yi soyayya da shi. Wannan matashi mai suna Faruk shi ne ya wallafa wannan labari a shafinsa na TikTok, inda har ya yi zargin cewa wataƙila ma uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, wato Remi Tinubu, tana da hannu dumu-dumu wajen sawa a kama wannan matashiya saboda zafin kishin shugaban ƙasa zai mata kishiya. Za ku ji batun kamar wasa, amma kuma is a serious issue, domin batun har ya dangana da kiraye-kiraye ga hukumar kare haƙƙin bil'adama, wato Human Rights, da ta shiga batun. Faruk ɗin ya bayyana cewa an tsare Maryam Bukar ne har na tsawon wajen watanni 10 sakamakon ɓullar bidiyon da ita Maryam ɗin suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato bidiyo call da suka yi suna shan soyayya. Faruk ya ce a baya lokacin da aka riƙe ta, har shi Ribadun da kansa ya taɓa amincewa cewa tsare ta da ake ci gaba da yi ya saɓa doka, har ya ba wa Maryam ɗin haƙuri kan cewa ta yi haƙuri bisa tsare ta da aka yi. Faruk ɗin ya ci gaba da bayanin cewa ita Maryam ɗin ta naɗi bidiyo call ɗin da suke da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne kawai a matsayin hujja, ba wai don ta ci zarafinsa ba. Sannan kuma ya ƙara da cewa ba fa wai tsiraicin Tinubu ne wannan mata take yaɗawa ba, a'a, waya ne suka yi video call na soyayya. Lokacin da suka yi video call ɗin ma Tinubu na sanye ne da wata jallabiya. Faruk ɗin ya ce ta nuna masa duk video call ɗin da suke da Tinubu, babu wani abin asha a cikin wannan bidiyo. Sannan kuma ya ƙara da cewa bai sani ba ko shugaban ƙasa na shirin ƙarawa da ita ne a matsayin mata ta biyu. Faruk ya ce bayan kama ta a karo na farko, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da kansa Nuhu Ribadu ya ba ta haƙuri bisa tsare ta da aka yi. Har ya ce daga baya ta kira shi, shi Faruk ɗin ya rubuta mata wato takardar ƙorafi, wato takardar kuka, wato petition letter kenan. Daga bisani kuwa Nuhu Ribadun ya sake sawa aka kama ta, duk dai in ji Faruk ɗin. Bari dai ku ji zancen daga bakinsa.
Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, ya kama wata matashiya mai suna Maryam Bukar saboda kawai ya fuskanci Tinubu yana santa, ko dai ba mu sani ba, kuma ita matar shugaban ƙasa ce Oluremi, ta ƙarƙashin ƙasa take so a ɓatar da ita Maryam Bukar. Sama da watanni 8 yanzu ana riƙe da ita. Ga case ɗinta na National Human Rights Commission sun yi rijista, ana binciken shi Malam Nuhu Ribadu cewar da ya kama wannan baiwar Allah ba bisa ƙa'ida ba. Amma me ya faru? Shi Tinubu yana kiranta video call, ni kuma ta nuna min video call ɗin da suke da Tinubu, shugaban ƙasa Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ita kuma sai ta yi recording video call ɗin nan domin ta sami evidence, domin ta zama tana da shaida. Ta nuna min wayarta, na ga video call ɗin nan, ba tsiraicin Tinubu ta ɗauka ba, da jallabiya ne yake kiranta, kuma hira ce irin ta soyayya. Ba mu sani ba ko Tinubu yana so ya ƙara ta ne a matsayin second first lady, shi yasa Oluremi take mata wato hassada, ake so wato a ɓatar da ita. Ko ma me dai ya faru, wancan karan Nuhu Ribadu ya kama ta kwana 4 akan wai ta yi recording ɗin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ta kira ni, ya zauna da ita, ya gaya mata cewa ta yi haƙuri, kamun da aka yi mata ba bisa ƙa'ida ba ne, zai ba ta wa'yansu 'yan kuɗi. Bai cika alkawarinsa ba, ta kira ni na rubuta wannan petition ɗin. Shine yanzu Ribadu ya ƙara kama ta sama da watanni 8 tun 20 ga watan wato June. Muna kira Nuhu Ribadu ka gaggauta sakin Maryam Bukar ko kuma ka amsa kira.
A cikin takardar ƙorafin da aka rubuta zuwa ga National Human Rights Commission, wato hukumar kare haƙƙin bil'adama, kamar yadda ya saka screenshot a bidiyon nasa, na yi ƙoƙarin karanta abin da Takardar ta ƙunsa. Ga abin da takardar ta ƙunsa. Takardar ƙorafin dai an rubuta ta ne a ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2025, wacce kamfanin Dattijo Multimedia Purpose Business ya aika wa Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Najeriya, yanda ya shigar da ƙorafi kan mai baiwa shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu. An kuma aika kwafin takardar zuwa ofishin babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a. Takardar mai taken "Ƙorafi kan NSA Malam Nuhu Ribadu bisa zargin bayar da umarni na haram ga jami'an sojan Najeriya kan kama Hajiya Maryam Bukar ba bisa ƙa'ida ba", ta yi zargin cewa Nuhu Ribadu ya ba da umarni wa sojoji sun kamo Maryam Bukar, wacce aka bayyana a matsayin wata matashiya da ke kusa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. An kuma yi zargin cewa an tsare ta kwanaki 4 ne kawai saboda Alhaji Ibrahim Kabir Masari ya aika wa shi Nuhu Ribadun da hotuna da kuma screen recording na hirar bidiyonta da shugaban ƙasa. A cewar takardar ƙorafin, bayan shi Nuhu Ribadun ya duba bidiyon, bai tarar da wani abin asha ko kuma batsa ko kuma wani abu da ya saɓa wani ƙa'ida ba. Haka zalika, takardar ƙorafin ta bayyana cewa yadda aka kama Maryam Bukar da tarin sojoji kamar wata 'yar bindiga ya ɓata mata suna a cikin al'ummarta, sa'annan ya bar ta cikin fargaba, damuwa da kuma firgici. Har ila yau, hukumar kare haƙƙin bil'adam ɗin, wato Human Rights Commission, ta tabbatar da karɓan wannan kuka ne a ranar 14 ga watan Afrilun shekara ta 2025. A wasiƙar tabbatar da karɓan ƙorafin, wacce Faith OKCC ta sanya wa hannu a madadin sakataren hukumar, ta bayyana cewa an yi rijistan wannan ƙorafi kuma za su yi nazari a kansa.
Ba amma me ya faru? Shi Tinubu yana kiranta video call, ni kuma ta nuna min video call ɗin da suke da Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ita kuma sai ta yi recording video call ɗin nan domin ta sami evidence, domin ta zama tana da shaida. Ta nuna min wayarta, na ga video call ɗin nan, ba tsiraicin Tinubu ta ɗauka ba, da jallabiya ne yake kiranta, kuma hira ce irin ta soyayya. Ba mu sani ba ko Tinubu yana so ya ƙara ta ne a matsayin second first lady, shi yasa Oluremi take mata wato hassada, ake so wato a ɓatar da ita. Ko ma me dai ya faru, wancan karan Nuhu Ribadu ya kama ta kwana 4 akan wai ta yi recording ɗin a Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ta kira ni, ya zauna da ita, ya gaya mata cewa ta yi haƙuri, kamun da aka yi mata ba bisa ƙa'ida ba ne, zai ba ta wa'yansu 'yan kuɗi. Bai cika alkawarinsa ba. Ta kira ni, na rubuta wannan petition ɗin. Shine yanzu Ribadu ya ƙara kama ta sama da watanni 8, tun 20 ga watan wato June. Muna kira Nuhu Ribadu ka gaggauta sakin Maryam Bukar ko kuma ka amsa kira.